Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu yi magana tsakanin mu da wani bawan Allah wanda yake shugaba ne na wani ƙungiya na Ahlus Sunna wal Jama'a Kumashi. To wannan bawan Allah sunan shi Sheikh Malam Alhaji Amda. Eh, Sheikh ne kuma Alhaji ne, amma yana play low key cikin shanin shi. Bai so a ce shi shaiki ne, amma duk abin da zaka ga ana yi na kai kawowa da sunan Ahlus Sunna, a shi dai bai ji ba. In dai ya ji, ka gan shi ciki. In ya ji dai, ka gan shi ciki. Kuma abin da ke cikin zuciyar shi, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi, in shi ya yarda wannan abin na shine gaskiya, shi ya faɗi maka. Style shi kenan. A ba ko bane nan a Cable FM kuma ba, mun yi magana da shi severally. Masarauta na Kumashi Ghana, in aka ce Kumashi kuma cikin zangonnin Ghana, Kumashi wannan masarautar zangon nan, ina ce shi mu ce Ghana ya fi kowane na zango ƙarfi kamar tsari. Wato an shirya shi ne yanda aka sa ana sarautar gargajiya, an shirya shi yana da powerful, amma wani gaddama ne ke so ya tashi. Wasu suka ce wayan Ahlus Sunna wal Jama'a suna son su yi kudeta, su juya mulki. Ya Ahlus Sunna kuma suka ce ba haka nan ba ne. Alhaji Amuda yana gaba-gaba waɗanda wasu suka ce wai suna son su kawo wani na ce kace cikin shanin nan. To zai yi wani guntun magana ne ranar Lahadi in an buga 8 p.m., ƙarfe 8 na dare, za mu cikakke tattaunawa. Ma yanzu nan za mu yi wani guntun magana da shi ne kafin ranar nan. Salamu alaikum, Alhaji Amda, welcome to Cable FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Haji Fuad.
Muna murna jin muryanka wannan lokaci, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Lafiya lau, ya kuma kuke?
Mu ma muna nan lafiya kalau. Alhaji, kamar da na fada, a masarautar zango kuma shi very important institution ne. Ana ce murya ne na mutanen zango gaba ɗai, musamman kuma musulmai na Kumashi. Ai wasu suna yawo da wani magana wai kuna son ku yi kudeta, ku juya mulki. Ranku ya bata game da yanda wani ake tafiyar da sha'anin masarautar recently kenan, domin in mun tuna, wato sarkin zangon da kanshi a shekara kusan ɗaya biyu haka there about ya gabata, ya koma gidan gaskiya, ya rasu. To tun wannan lokacin an samu wani difficulties da za a samu a choose mutum ɗaya wanda ya cancance a ajiye shi kan kujeran nan, wanda kuma kowane ɓangare kuma musulmai mutanen zango za su amince da shi, su yadda kamar shi ne sarkin nan. Me ke kawo wannan problem da sannan kuma menene matsalan ku? Ina so cikin minti 5, 6 ka muna wani guntun magana. Ranar Lahadi mun zo mu yi cikakken tattaunawa da kai, mu gane tarihin nan da key details nan duka. Bismillah, Alhaji.
To, babu shakka na gode da wannan dama da ka bani dangane da bayanin da muka yi, da musamman ma bayani da na yi aka watsa duk duniya. Babu shakka abin da ke faruwa masarautar zango, mu Ahlus Sunna wa Jama'a muna tare da duk wanda aka bashi sarauta, muna mai biyayya kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Amma sai waɗansu maganganu suna fitowa wadda ake cewa wai ba ta yadda za a yi a yadda Ahlus Sunna ya yi sarautar zango, ko da ya cancanta ba za a bashi ba. Wannan magana ya shigo kunninmu, ni ɗin nan an gaya mini. To ta haka muka ga a'a, tunda mu muna biyayya, mun ɗauki mu duka ɗaya ne, dole kowa dai da akidansa, amma zangon nan mu duka ne, an haɗu akidu daban-daban, amma mu duka tsintsiya ɗaya ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda shi kowa aka ba sarauta shi mu biyayya, amma in dai ya kai mu an ce mu ba kowa ba ne, ba za mu yi ba, to dole a yi sarauta biyu. Na'am.
Dole a yi sarauta bi mana in dai ba ku fairness cikin wannan system, current system nan, gara ku kafa naku kuma.
Kwarai kuwa. Ga in dai ba za a yadda, amma haka yadda mu tafi tare, mu muna tare da kowa aka ba, muddin mai shi halin shi na da kyau, zai iya haɗa kowa, kowa nashi ne, kamar yadda sarakunan da suka gabata sun haɗa kan kowa, kowa nasu ne. Shikenan sai a tafi zaman lafiya, babu rigima, babu cuta, babu cutarwa.
Alhaji Amuda, wani zango kaman zangon Kumashi wai cibiya ne cikin zangonnan Ghana. Wai aka raba shi ya kama musulmai mutanen zango koma baya. Kuma wannan magana kake faɗi wanga, kana faɗi wade ne domin ka fahimtar da su ne ko dai a you mean it?
A'a, maganan gaskiya muke tsakani da Allah. Ai ba mu ke raba wannan kuke tafiya, ku duka kuke da gado, sai aka cire ka cikin gadon, aka ce kai kuma kai ma dan halal ne, hafefe ne kamar yadda kowa suke 'ya'yan halal. Shi kai aka cire aka ce ba ka kai, in kai kuma ka ki yadda ka nemi hakkin ka, ai ba fitina kake kawo ba, za ka raba abin ba. Masu son su fidda kai su ke kawo fitina.
A ranar Lahadi akwai magana kan Cable FM. Alhaji Amuda, wato chairman na wato Sautu a Hak, ya ce wai ba za su tsaya kawai a cuce su ba, in dai aka hana su sun kafa nasu masarautan. Bi ma'ana kuma shi za a samu abin da yake ya faru daga Kano nan kenan, inda aka raba masarautan Kano gida biyu in shi na kenan.
Wow. Yanzu kana ji na?
Na muna jin ka. Na ce bi ma'ana
abin na ba shi wancan namba ya fi ƙarfi.
Masha Allah, Alhaji na samun problems ne a kan networking shi. I think so.
Yawa, eh, to yanzu ina ji, eh, yanzu na ji.
Abin da za kuka in kun ji daga Kumashi nan shi ya faru daga Kano nan. Yau daga ƙasar Najeriya Kano an raba masarautar nan, akwai sarkin Bichi, akwai sarkin kaza cikin jihar ɗaya. Duka kuka ce in ba yi adalci ba to kuma shi kun raba wato masarautar nan. Alhaji, ka tattara wato hujjoji da kuma dalilai da kuma tarihi game da wannan masarautar ya su ranar Lahadi in aka buga 8 p.m. Ghana time kenan a GMT, ƙarfe 8 na dare daga Najeriya, kuma ƙarfe 9 kenan na dare. Alhaji Amuda ya zo ya fasa kwai ya muna bayani mu fahimci wannan abin ga da kyau, domin ni da kaina farko da na je maganan sai na yi tunani kamar ana so a yi kudeta ne, amma ka duba maganan da Alhaji yake faɗi wanga, Alhaji na nuna cewa kaman wasu suna sun mai da abin kamar na wani ɓangare da ya ne, ko a'a kayan su ne su kade ne, alhali kuma dukkan su kuma ɗayan zango ne, suna da right to wannan wato chieftaincy nan. Sa'annan kuma ya ce in aka zo za a zaɓe mutum, a zaɓe mutum da ya dace, kada ce wani akida kaza ba za a zaɓe shi ba. Wurin an zaɓe wani akida ba zaɓen wani akidan nan, wurin na maganin duka yake, domin aka shiga wannan gona gaskiya ba za a yi zaman tare ba. Allah kai mu ranar. Alhaji, mun gode maka, muna ci maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.